Dauda Lawal Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriyya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriyya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina.
Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin Ciki da Gaskiya. A wannan makon muna ɗauke da taron ƙarawa juna sani akan illar tu'ammali da miyagun ƙwayoyi, wanda kwamitin yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi na jihar Zamfara ya shirya a ƙarƙashin jagorancin uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriyya Dauda Lawal, inda aka faɗakar da al'umma akan illar da ke tattare da amfani da magani ba bisa ƙa'ida ba. Sai ku biyo mu domin ganin yadda taron ƙarawa juna sanin ya gudana. Taron ƙarawa juna sanin na wuni ɗaya wanda kwamitin yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi na jihar Zamfara ya shirya na daga cikin bukukuwan ranar yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da safarar bil'adama ta duniya na shekara ta 2026, wanda ke da manufar tabbatar da magance shaye-shaye a tsakanin al'umma. Taron mai taken "Matsalar miyagun ƙwayoyi a duniya, matsalolin da suke ci gaba da wanzuwa, sabbin ƙalubale da sabbin hanyoyin magance su", ya shaidi gabatar da maƙala daga kwamandan hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa da sauran muhimman masu ruwa da tsaki akan haɗarin da ke tattare da amfani da magani ba bisa ƙa'ida ba da kuma matsalar da yake haifarwa a cikin al'umma.
Duk sa'an da aka kama masu shaye-shaye, ƙoƙari ake a kai su wajen gyara halinsu da kuma ba wa uwayensu shawara su kula da 'ya'yansu don kar a koma gidan jiya.
A daina shan, a daina shan. Akwai ƙwaya, akwai ƙwaya, akwai ƙwaya, ba ƙwaya, ba ƙwaya, ba ƙwaya. Thank you. Ana yin shi da company. So wannan paracetamol ba muna ɗauko sassabe ba ne da wasu kayan itace kawai a ce a haɗa su zama paracetamol. A sai an yi abubuwa da yawa da yawa. A can da idan mutum na jin zazzaɓi, wato let me use the word typhoid, za a ce a samu sanga-sanga. Some of us here know sanga-sanga, right? Za a yi boiling ɗin shi kwana 3, a dafa yau, a dafa gobe, ruwan a sha su. Suratin a yi suraci cikin bargo, sannan wani ma a ce ganyen ya shafa a cikin shi. Insha Allah kwana ɗaya, biyu, uku za ku ga ya warke typhoid. Kamar ikon Allah, abu kuma ake tafiya. Over time yanzu sanga-sanga ba a ma samun shi a kasuwa, balle a cikin daji. So kowa na so ya je ya siyo ƙwayar da zai ce bari ya treating da typhoid ɗin shi. Let's say typhoid is a fever actually. So if you treat fever, the first thing you use to treat fever is paracetamol tablet or injection. So an sa paracetamol a yau bai yi ba, an sa gobe bai yi ba, za ka ga wani cikin unguwa ya ce bari mu je mu samu maka magani mai yi, magani mai ƙarfi. So daga nan za a fara tunanin cewa a unguwarmu wa ke sai da magani, and this is why we come in, pharmacist. And that's why we need to enlighten you and educate you. Not every drug vendor is a pharmacist. We are pharmacists. We are licensed. We are taught how these drugs works. We are taught how these drugs act. Amma all those unguwa people that will tell you, ni jiya na sha paracetamol na warke, kai ma je ka siyo ka sha. Wallahi, they are sending you to the wrong way. Haka na ake fara shaye-shaye. So rise of synthetic drugs, let me not go digress about my topic. Rise of synthetic drugs shine yau da gobe muna samun cutuka manya-manya da sababbin cutuka. Ba mu san su ba, suna zo mana. Sai a ce, let's say, let me use malaria. Malaria muna amfani da abin da muke ce ma ACT currently, artemisinin based combination therapy. Kafin yanzu ana amfani da quinine da chloroquine. Yanzu an daina amfani da su saboda me? Suna kawo illoli gare mu. Kai yau ma an samu wasu ɓata gari suna ce mutane quinine tana shaye-shaye, har ta kai aka zo kai banning quinine. Akwai wanda malaria shi ta tsanani sai an nemo quinine da analgin da Novalgin. I'm sure su ba. Amma yau an samu ɓata gari cikin Zamfara State za ka ga suna dubar wanda chloroquine suna shaye-shaye. Dan Allah, idan ka ga wani ya amfani da chloroquine, ka garzaya wurin NDLEA ko ka zo Ministry of Education ko any ministry of the state, report them, because chloroquine is now banned. Chloroquine is now no more in use as a means of treating malaria. We are currently using ACT. So this rise of synthetic drugs actually is as a result of, let's say, resistance to our drugs. Ka sha paracetamol ƙwaya ɗaya bai yi ba, ka sha biyu bai yi ba, wani Ce 14, wannan 16, from here an fara abusing drugs. As a pharmacist, in ka sha kwara biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma, wannan shi na sani. Amma in ka sha uku da safe, huɗu da rana, ɗaya da dare, wannan a taƙaice shi muke ce ma drug abuse. And in Nigeria, as you can see, we are going to have rise in drug abuse because paracetamol lokacin ana rena shan su kasuwa ko? Akwai paracetamol in ka sha kwara 10 ga yini, in Allah ya yarda, zai sa ka bugu. Daga buguwa, the next thing zai bata ma anta. Ciwon anta a Najeriya yanzu muna da maganin shi ba, amma akwai wahala. Ko mai kuɗi sukan sha wahala, talaka kuma ya subhanallah, abin to ta zaga mutum ya rasu. Maganin ciwon anta kwara guda, let me use Levolin Forte. Levolin Forte is 15,000. In ka je a Sakiloba, 30,000. 30,000 sau 100, dubu miliyan 3 kenan. Miliyan 3 ciwon anta kwara guda, me ya jawo shi? Shan tablet paracetamol overdose. So paracetamol overdose can cause what we call liver damage. So please, you should avoid it. And then number two, imagine a 17-year-old boy in Gusau. He started with a bottle of cough syrup from a pharmacy shelf. Nothing illegal, nothing serious. He thinks. 6 months later, he cannot go to school, he cannot eat, he cannot sleep without tramadol. This tramadol ƙwaya ce. A da ana shan tramadol a ce wai za a aiki. Kana cin masu aiki a kasuwa suna shan tramadol. So yanzu har ta kama yaran makaranta. I'm referring to you now. Where are my secondary school girls and the boys, please? I'm referring to you now. I think I was in a campaign after a meeting we had with Her Excellency at the government house that time to inaugurate the committee. I was a member of the committee actually. I'm still a member of the committee. So we went to Samaru Gusau. In the school, a girl was trying to narrate to us in our pharmacy this year that in particular area, she was sick, she was having these cramps, and then the Hajiya in their area actually was trying to give her some drugs. So the girl didn't know which drugs are those drugs. And then, but san maganin mene ba, kawai sai ta ce mata, ai wannan maganin ciwon mara ne. Yarinyar tana sha, cikin sakan 30 ta miƙe ta riƙa huta. Yarinyar ta ce, a masha Allah, to ai tana da abokai ɗin makarantar su, su ma suna so. The Hajiya just tell her that abin da ke so da ke guda ne, I will give you drugs, zan baki maganin, amma ki tabbata zan baki wasu daga cikin maganin. Wannan naki ne ki sha don ciwon maranki, wannan kuma ki dinga adana mun, akwai mutane zan kira a waya su zo ki su ansa. Like joke. We were thinking the girl is joking until I took it serious. We follow the trails, we follow her up kaɗan, kaɗan, kaɗan. Muka gano cewa a cikin unguwar matan tana saida wa matan aure. Let's say idan an sake ki aure ko kuma an irin miji kira mutu miki baya gari, ofisa ne ya je, bakin ciki ya miki yawa, bai turo kuɗin cefane ba, abubuwa sun yi yawa. To relieve their stress, they used to go to that woman and buy. So the woman has now become a dealer. Silently ba, mace. Muna da mata masu tausayi, iyayen mata masu imani, amma wannan kwara guda ta saida mutane sun kai 80 wannan miyagun ƙwayoyi. Through wannan yarinyar, alhamdulillah, aka samu wani ne suka kama ta. Bayan an kama ta, bayani yayi bayani, nan ta dinga zakulo Hajiya Binta, Hajiya Lami, Hajiya Saratu. I was so sure on the name of the list. I was like, don't let them go arrest me o. I no be NDLEA, I'm a pharmacist o. So irin haka ne kaɗan kaɗan shaye-shaye ke farawa. Dan Allah 'yan uwan mata, ku kula, dan Allah a sani, idan an ga wani abu, if you see something, please say something. Don't hide it. Kar ku ɓoye. Ƙwaya mugun abu ce. Yanzu kin fara shan ƙwaya akan cewa ciwon mara, gobe a ce miki ai tana maganin ciwon ciki. Jibi za a ce ai ki je ki cikin shege ko kin zubar da cikin shege ba komai ba ne. Daga ƙwaya ƙwaya ba ki san me ake baki ba. Sai gobe kin samu fibroid, kin samu cancer, an dawo ana ya subhanallahi. Wannan dilaliya ba ta baki maganin cancer. Wannan dilaliya ba ta maganin fibroid, ba ta iya tiyata. Iyakar ta miki ki je asibiti. Kin ga ko jiki, kin zo yin bakura. Kin zo kin ga likita an ce cancer gare ki. Yau ina dillaliya? Yau ina kuɗin kima dillaliya? Dillaliyan nan ko zuwa daga gidan asibiti. Za a ba mu da wahala, a ba mu da jangwangwama da jagwal. Allah ya kare mu.
Menene matsayin musulunci akan shaye-shaye? A musulunci kwata-kwata ya haramta wannan shaye-shayen. Ya Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min ash-shaytani fajtanibuhu." Ya ku waɗanda kuka yi imani, shaye-shaye da gambling shine caca da kuma yanka wasu alloli wanda ba Allah ba, dukansu ɓata ne, a guje su. A nan idan muka duba Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya a guje su, avoid them, avoid the substance, avoid the environment, avoid the pathway leading to them. A Suratul Ma'ida, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innama yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha. So ta hanyar wannan shaye-shaye, shaitan ne yake jan al'umma zuwa wannan shaye-shayen. Dukan mun sani, ba a musulunci kaɗai ba, shaye-shaye yana ja ne zuwa ga hatred, mu ƙi juna, ƙiyayyen juna, conflict, broken relationship, yani lalacewan alaƙa da kuma watsi da bauta Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya zo daga ɗan Umar, Allah ya ƙara yarda da su da shi mahaifinsa, wanda Annabi tsira sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu muskirin khamr wa kullu muskirin haram. Duk wani abu da zai bugar giya ne, kuma kowane abin da ya bugar haramun ne. So wannan kaga a mahanga ta addini kenan, shaye-shaye haramun ne qat'iyyan. Kuma a wannan da saboda a rufe loopholes, yani wasu ƙofofi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani yake cewa ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram. Duk abin da mai yawansa zai bugar ya sa hankali ya kau, kaɗan ɗinsa ma haramun ne. Wannan kenan. Duka in muka duba, shari'a ta zo ne lidar'il mafasid wa jalbil masalih. Akwai abin da ake cewa ƙa'idatu saddu dhara'i, blocking the means, yani toshe hanyoyin da suke kaiwa wurin barna. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi inda hadisi cewa la darara wa la dirar, babu cuta babu cutarwa. Shi addinin sa kansa gaba ɗaya ya zo ne to protect five universal necessities, abubuwa guda biyar. Addini ya zo domin ya kare hankali, ya zo ya kare addini, ya zo ya kare rayuwa, ya zo ya kare dukiya. So a grassroots mobilization muna buƙatar a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala, aya ta 2 a cikin Suratul Ma'ida, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. A cikin Suratul Ra'd Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa indeed Allah will not change, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. So kaga wannan rasul dama ce dole mu muke mutanen da muke rayuwa, ba mu tsammanin Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko wani manzo ko wani mala'ika da zai zo ya canja mu, mu ɗin ne za mu canja. A nan a Honorable Commissioner ya magana akan rawar da iyaye za su taka. Rawar iyaye su ne nukta ta farko, hanya ta farko wacce za su yi maganin wannan al'amari. Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa ma nahala walidun waladan min nahlin afdal min adabin hasan. Ba wani abu da mahaifi zai ba wa ɗansa wanda ya wuce ya ba shi tarbiyya mai kyau. So kun ga wannan ya nuna cewa iyaye suna da damar da za su taka. Shugabanninmu, religious leaders, ya kamata a campaign akan hudubobi, a mai da masallatai, duk wani masallaci a sami kwamiti da su riƙa lura da shaye-shaye a unguwa. Traditional rulers, iyayenmu ne, dole ne a ga cewa an sa kwamiti down to the grassroots wanda za su kula da me ya shige na kamar yadda fam ya faɗa cewa a mutane suna nan cikin unguwanninmu. So traditional rulers, iyayenmu da shugabanninmu, so dole su sa cewa a sa kwamitota a unguwanni domin kawo rahoto akan abin da yake faruwa. A ta wannan da kuma akwai stigma reduction, sai mun cire kyamar mutanen da suka faɗa cikin wannan masifa kafin mu iya maganinta. A cikin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la yaskhar qaumun min qaumin, kar wani ya muzanta wani, domin wannan jarrabawa ce Allah subhanahu wa ta'ala yake jarrabta wanda suke da shi da shi. Daga cikin hanyoyin da za a bi akwai hanyoyin tuba. Har gobe, har sai ran da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki rayuwarka, ƙofofin tuba suna nan a buɗe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala da daddare yana miƙo hannunsa domin wanda ya saba masa da rana ya tuba. Yakan sake miƙo hannunsa da daddare domin wanda ya saba masa da rana ya shi ma ya tuba. So ya za mu yi reintegration? Reintegration recovering addicts, dole mu ba su second chance. A cikin Qur'ani, inna Allah yuhibbu tawwabin, Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙaunar masu yawan tuba. So kaga kenan dole cewa mu ga cewa mun karɓe su, mun yi reintegrating nasu, mun dawo da su cikin al'umma. A nan dole iyalai su karɓe su, Malamai su yi musu wa'azi, gwamnatoci su samar musu ayyukan yi, a sama musu kuma abokanai nagari. Annabi yake cewa: "Almar'u ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum man yukhalil." Aboki yana addinin abokinsa ne, kowanne mai duba da wannan zai abuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, zama da kisa ɗan kaɗan, a lokacin da aka yi Fathu Makka, bai kyamaci mutanen da suka muzanta shi, suka zage shi ba, amma sai ya buɗe ƙofa na cewa: "Man dakhala Ka'aba fa huwa amin, wa man dakhala baita Abi Sufyan fa huwa amin." Duk wanda ya shiga cikin Ka'aba ya tsira, duk wanda ya shiga gidan Abi Sufyan ya tsira. Da wannan ne yake nuna cewa kyamar wanda ya aikata laifi ba addini ba ne. Dole mu karɓe su, su kansu nau'i ne, juz'un minna la yatajazza.
Idan mutum ya fara shaye-shaye, amma sai ya ji wa'azi ya tuba, ko ya ga mahaifiyar shi ta yi kuka a kan shaye-shayen shi ko mahaifi, sai ya yi nadama, sai ya ji yana son ya bari ya shirye shi, akwai inda zai iya zuwa kuma ya faɗi wanga abin, a rufa mai asiri, a bashi taimakon da ya kamata. Na pharmacist ya yi mentioning abin da makarantun nan mu ma ya kafa ba. Commissioner of Education ɗin da nake ba sai duk na je makaranta, sai yanzu ne kila wani sati ko wannan satin mai daraja gwamna zai yi launching education manual, tun daga digon ruwa na makaranta, da abin da ya kamata malami ya yi, da abin da ya kamata a yi cikin aji, da abin da ya kamata ɗalibai su yi, da abin da principal ne, sannan a hito abin da zonal offices za su yi, da ciyamoma da SBMC da PTA, tun mun haɗa su comprehensively, over 152 pages. Wanda zai yi launching ko principal zai mai yanzu sai ka ci jarabawa wannan littafi ni kama ɗaya shi zaɓi wani sati ka dawo ma tambaye ka sai in baka ci ba, kaga sai baka shirya ba riƙa makaranta ba. Akwai directors ɗin mu, su ma sai su yi going through wannan littafi, because ka san menene ma ka shiga ciki ne. Part of it akwai magana kawo solution na wannan. Now duka ba wannan mama, Allah ya saka miki alkhairi da kika tattaro mu nan. Bayan wanga meeting din, don yanzu ba wasu ne ka gwamnati ba, mu ɗin ga cikin ɗakin kila mu a rabin gwamnati, don ga commissioner local government nan, ga ciyamoma, ga kwamishinoni, sannan ga mama. Communique na wannan gathering da za a yi, a ba da shi kuma ke ba mu lokaci, duka kwamishinonin da kowa akwai rawar da zai taka, mu hitar da framework, a sa cikin budget, kuma a fara execution. Don magana ta wuce ta mu zo mu sha shayi nan mu yi labari a ƙare. Wanga aikin da yake ba wanda da kika gayyato don wallahi ni an harkar da yanzu Bureau of Statistics da aka ƙarshen Ministry of Budget and Planning. Question ɗin da nika ta tambaya kai na, shin mun san number ƴan ƙwaya cikin jihar Zamfara? Mun san number pharmacists da aka gare mu jihar Zamfara? Pharmacy, don kowane pharmacy da masu sayan alli daga Kano su ce magani ne da masu kaza, waƙa ba su license, waƙa ba su register? Balantana because gwamnati abin da muka iya yi, mu yi preventive da enforcement. Tsakiyar mahi yawa ba namu ba ne. It's about stakeholdership, uwaye su shigo, malamai su shigo da kowa. Amma mu yanzu on prevention, sai mun san supply na magani guda nawa ka shigo wa jihar Zamfara, sannan ina distribution line ɗin nan yake na jihar Zamfara, sannan how do we centralize monitoring din ya zama in mun baka license, muna zuwa bincike, mun san ba a iya samun kayan mayen nan wurin don sai a hana shigo wasu. In aka yi reducing wannan, gwamnati ta yi nata. Now rehabilitation centers ana ta da youth and sports su ebo wasu, job creation a ebo wasu, chief a ebo wasu, commerce a ebo wasu, human affairs a ebo. Dole a yi centralizing wanga rehabilitation centers for waɗanda purposes din, because 90% to 98% of yaranmu da a rehabilitation center har ka shaye-shaye. So waɗannan centers din dole mu dawo yanzu a planning level mu yi coordinating nasu. Expert akwai wannan committee din, we can centralize duk abin da za mu yi under wannan committee. Sannan budget ɗin yanzu in za a yi revise wata shekarar, we have to create source of funding. Next year ma we upscale from that. Now Ministry of Budget, ni yanzu responsibility ne sai mun jawo duka development partners, the coordination with Ministry of Health. We need to take this head on because responsibility mu in ba mu ba baya da za a yi abubuwan da aka buƙata. Ba commissioner na security na liaison da NDLEA yanzu za su ba mu framework ɗin su bacin wangata. Commissioner information na nan ya da manufa da sensitization, za su ba da framework ɗin su bacin wa community. Commissioner religious affairs, abubuwan da aka buƙata a wayannan.
Youth and Sport for Rehabilitation Centers ɗin ga yana nan. Commissioner Local Government for Financing da jawo uwayen sarakuna suna ciki. Commissioner of Budget and Planning yana nan, a yi planning ɗin a sa budget. Commissioner of Education overseeing yana nan, mu sa ido makaranta a implementing, sannan First Lady tana sama gaba ɗaya. So babu dalilin da zai sa a ce nan da 'yan kwanaki wanga program na yau ya hitar da communique, a ga policy, a ga executive order, jihar Zamfara ta yi adopting, implementation ne za a, because it should have happened yesterday. Ba gobe ma aka buƙata ne ba, we have to do it. Kuma it's good, mama, da kinka buɗe idanu. Wallahi ni ina can zaune ina tunanin muna aiki muna samun lada, ashe an ba gehe da matsala, saboda wanga abun needs to be part of state planning, needs to be coordinated, needs to be financed for mu samu ci gaba, because da hisgen waya da sata unguwa da sare-sare da banditry da rashin zama lahiya da throwaway duka revolves around wanga shaye-shaye. So in Allah ya taimake mu, wanga nihin alheri kawai Allah na iya kawo mana sauƙi ga al'umma. So ba labari za mu zo mu yi ba yau. Ni da Allah ya ba mu ga nan, I am ready. Abun duk da ya kamata mu yi ban wanga abun, insha Allah we do it, saboda ya zama muna da baseline kuma mu yi measuring performance mu. Al'ummar da ta waye gari yaranta sun zama natsatsu, economic development zai zo, shugabanci zai zo. Amma yaro ko mu da ka tasowa, akwai abokan mu da yara da fandare, za a kalle su ko makaranta shi ke yin da economy. Yanzu in ka kai shi sai ya baka tausayi, wanda yana da wannan potential ne, amma unfortunately an kasa kula da abu. Kamar maganar da suke stigma, sai a kore shi, kai an shaye shaye ne, ɗan iska ne, kaza kaza. Dukkan mu guda ne, mu haɗa kai mu samu. So mama, ki riƙe mu wallahi gaba ɗaya kwamishinonin da Allah. We should produce framework, kuma ki ba mu timeline a yi shi, because responsibility ne wanga na gwamnati, kuma we should hold ourselves accountable and responsible. Aikin mu ne, kin taimaka kin jawo mu yanzu kuma za mu don haka mu yi aiki.
Yadda alƙaluma suke nunawa yanzu, anya ba za a yi kunnen doki ba kuwa? Don sau da yawa a makarantunmu yanzu a cikin Zamfara da kuma wajen Zamfara, za ka samu sau da yawa principals da yawa suna fitowa da bayanai su ce ai sun tarar da magunguna, ƙwayoyi cikin jakan wance da wane da wane da wance. Me suke yi da shi? Sanadiyar access to certain dysfunctional information da muke da su na society, ga social media influence, ga waya da ke hannu, ga peer pressure na abokantaka, wance ta ce ai kaza in kika sha za ki ji ƙarfin jiki, in ji wa? To yanzu ne za mu je ga shi Dakta Uzaifa Aliyu Jangebe, wanda malami ne a jami'ar tarayya da ke nan Gusau, ya yi mana bayani na cikin minti 3 zuwa 4 akan grassroots mobilization, stigma reduction and reintegration.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Shugabar kwamitin kuma uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta ce gwamnati mai ci yanzu ta himmatu matuƙa wajen bullo da shirarruwan da za su kare matasa, magance amfani da magani ba bisa ƙa'ida ba da safarar bil'adama.
Ta hannun kwamitin yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi na jihar Zamfara, mun gudanar da wayar da kai na jama'a a makarantu da al'ummomi kan illolin shaye-shaye. Ina kuma gode wa hukumar NDLEA da jami'an tsaro, ma'aikatan lafiya, malamai, sarakuna da sauran abokan hulɗa da kwamishinoninmu bisa gudunmawar da suke bayarwa da ciyamominmu, ba za a manta da su ba. Taken bana shine matsalar shaye-shaye miyagun ƙwayoyi a duniya, matsaloli masu ɗorewa, sabuwar barazana da sabbin hanyoyin magance su. Shaye-shayen miyagun ƙwayoyi barazana ce ga lafiya, zaman lafiya da tsaron al'umma. Don haka dole ne mu haɗa kai wajen hana yaɗuwarsa, tare da taimakawa waɗanda suka faɗa cikin wannan matsala don su samu kulawa. Mu daina nuna musu ƙyama, mu jawo su a jiki, waɗanda suka daina mu nisanci nuna tsarguwa a gare su. A matsayina na shugaban kwamitin, insha Allahu za mu tabbatar da cewa za mu ci gaba da wayar da kan jama'a da tallafawa shirye-shiryen kariya da gyara halaye masu fama da shaye-shaye. Ina kira ga iyaye da shugabanni da sarakuna da matasa Su ba da tasu gudunmawa, domin wannan aiki hakkin kowa ne. Ɗazu iyayenmu sun yi tambayoyi da yawa akan ya za a yi kwamishina ya magance wannan, ya za a yi malaman su magance wannan. Iyaye mata, ina so ku sani duk wata tarbiyya a gida take farawa. Saboda haka ku riƙe yaranku, kula da ɗabi'unsu. Duk in an ga wani canji, a nemi taimako. Idan ka ga halin yaronka ya canza, ya kamata ka sani akwai matsala. Saboda haka sai ka nemi taimako daga kafafen da za a kaddamar in Allah ya yarda. Ɗalibai da matasa, muna fatan za ku isar da wannan sako ga 'yan uwanku da suke gida domin kiyaye illar shaye-shaye. Gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal za ta ci gaba da ɗaukar matakan kare lafiyar al'umma da makomar matasan shi, insha Allah. Ina muku albishir kuma da cewa mai girma Dr. Dauda Lawal zai gina mana cibiyar canza tunanin masu shaye-shaye, wato rehabilitation center, kuma za a fara ginin nan ba da jimawa ba, insha Allah. Ina roƙon Allah Madaukakin Sarki ya kare mana matasanmu duka, ya kare mu mu kanmu, saboda ba wanda ya fi ƙarfin jarabawa, amma da addu'a da fadakarwa Allah zai tsare da yardar shi. Allah ya albarkaci jihar Zamfara da Najeriya ga baki ɗaya, kuma ya kawo mana zaman lafiya. Na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Da suke tofa albarkacin bakin su, kwamishinan matasa da ci gaban wasanni Kasimu Sani Kaura da kwamishinan ilimi Abdulmalik Abubakar Gajam da sauran muhimman masu ruwa da tsaki sun bayyana buƙatar da ke akwai ta inganta haɗin gwiwa a tsakanin muhimman masu ruwa da tsaki domin kawo ƙarshen barazanar tu'ammali da miyagun ƙwayoyi a cikin jihar. Masu kallon mu duka-duka iyakacin abin da sawaka kenan. A madadin hukumar gidan talabijin ta tashar NTA Gusau da abokan aiki da suka yi hidima wajen ganin an samu nasarar kawo muku shirin, ni Murtala Balada na gabatar ke cewa mu haɗu a wani makon idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum.
Huriya Dauda Lawal Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida.